Abubuwan da ake so ka aikata su domin ka samu falala da darajarsu a ranar Ashura, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai masoyin Annabi, Annabi ne ya ce mana, Annabi ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya yi sadaka a ranar Ashura, Annabi ya ce irin lada da daraja da martaban da ka samu, kaman ba wani mai roƙo wanda ka ƙyale shi baka ba shi sadaka ba a duk duniya gabaki ɗaya, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda a ranar Ashura ya yi haƙuri ya haɗiye hushinsa, za a rubuta sunanka daga cikin yardaddin Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda a ranar Ashura, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karrama miskini mabukaci, in ji manzan Allah, ya ce kai ma Allah zai karrama ka kuma Allah zai girmama ka ranan da aka saka ka a cikin kabarinka, in ji manzan Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wanka a ranar Ashura a wannan shekaran, ba za ka taɓa kwanciya ciwon da sai ya kwantar da kai ba, sai dai in ciwon mutuwa ne kaɗai, in ji manzan Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yalwata ma iyalinsa, ya buɗa masu, ya ba su abinci, aka ci mai kyau, aka sha mai kyau, aka ji daɗi a wannan ranar, Annabi ya ce kai ma a wannan shekaran Allah zai buɗa maka, Allah zai fattaha maka, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya.